Al'umma dai na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu tun bayan umarnin da wata kotun majistare a jihar Kano ta yi na tilasta auren matashin ɗan TikTok ɗin nan Ashiru Idris Mai Wushirya tare da matashiyar da suke yin bidiyon da ita mai suna Abashiya 'yar guda. Tun da fari dai hukumar tace fina-finai da ɗabi'u ta jihar Kano ce ta kama su da laifin wallafa bidiyon da ya saɓa da shari'ar Musulunci. Hakan ne ya sa kotun ta yanke musu hukuncin auren junansu a cikin kwanaki 60. Wannan lamari dai ya jawo cece-kuce a dandalin sada zumunta, yayin da wasu ke ganin tun da farko ma 'yan TikTok ɗin sun bayyana wa kotun suna son junansu ne domin gujewa zaman gidan gyaran hali, yayin da wasu suke ganin hakan ba zai taɓa haifar da ɗa mai ido ba. Wasu kuwa tuni suka bayyana aniyarsu na biyan kuɗin sadaki, matuƙar dai wannan aure ya tabbata. Kwamandan hukumar Hisba ta jihar Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya tabbatarwa da manema labarai cewa tuni shirye-shirye suka fara yin nisa domin ganin an gudanar da auren kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Tuni dai aka hangi bidiyon matasan a kafafen sada zumunta a lokacin da ake yi musu gwaje-gwajen lafiya domin tabbatar da lafiyar kowannensu. Sai dai masu sharhi suna ganin wannan aure babu inda zai je. Wasu kuma suna ganin dama Mai Wushirya yana amfani da 'yar guda a ƙoƙarinsa na yin trending. Don haka hakan zai taimaka masa wajen yin trending kuma zai buɗe ƙofa ga wasu masu neman yin sunan. A hannu guda kuma, wasu na ganin ɗaura wannan aure shine mafi dacewa, domin Mai Wushirya yana amfani da zubin halittar 'yar guda don ƙarfafa tsarin kuɗaɗen content creation, tare da ganin ba ta da gatan mai tsaya mata wajen kare martaba da mutuncinta akan abin da yake yi da ita. A wajen masu irin wannan ra'ayi kuma suna ganin hukumar Hisba ta zama gata ga 'yar guda wajen kare martabarta da mutuncinta. To masu sauraro, yanzu ku mene ra'ayinku dangane da wannan aure na Ashiru Mai Wushirya da amaryarsa 'yar guda?